Manzanni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kalam da sauranmu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke kawo muku tarihin annabawan Allah ɗaya bayan ɗaya, ba don komai ba sai don mu yi koyi da su a cikin aƙidunsu, ɗabi'unsu, halayensu da shari'arsu. Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo da jinjinawa ga annabawan Allah. Allah yana cewa: inna hadha lahuwal qasasul haqq. Lalle wannan labari da muke labarta maka labari ne na gaskiya. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa tabbas a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura ga ma'abota hankula. Allah maɗaukin sarki ya yi musu yabo na ƙarshe inda yake cewa: nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Idan ka haɗa tarihin annabawa gaba ɗaya, babban abin da ake so bawa ya fa'idantu da shi shine koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar da su, ka yi koyi da shiryarsu. A yau ma muna tare da abokin shirin namu, Malam Yusuf Manzo. Malam Yusuf Manzo ɗalibi ne a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ya yi digirin shi na farko a Kullatul Qur'anul Karim, ya yi digirin shi na biyu a kismu tarbiyya, yanzu haka yana digirin shi na uku a wannan kismi mai albarka. Bi ma'ana Malam Yusuf hafizin Alkur'ani ne, sa'an nan kuma masani ne game da abin da ya shafi tarbiyya a musulunci. Zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da bakon shirin namu, Malam Yusuf. Ya muna maka barka da zuwa wannan shiri namu a wannan karan.
Barka da masha.
Masu kalam da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara tarihin wani babban annabi cikin annabawan Allah, wanda yake shi karan kanshi annabin Allah ne, baban shi annabin Allah ne, kuma kanin shi annabin Allah ne. Idan ka ga dama ma za ka iya ce mishi baban annabawan Allah kuma kakan annabawan Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fanshe shi da abin fansa wanda yake mai girma. Wannan annabi shine annabin da ya taya baban shi gina ainihin Ka'aba, Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim. A makon da ya gabata mun fara bayani game da wane ne Annabi Ismail, a ina ya taso, yaya rayuwar shi ta kasance da mahaifin shi, da kuma yadda ya samu kanshi game da abin da ya shafi ainihin rayuwa ta aure, a inda muka ji bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya ajiye shi a garin Makka, ya yi tafiya mai tsawo ya dawo, lokacin da Allah ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗan shi Annabi Ismail. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail duka sun miƙa waya da sunan a yanka Annabi Ismail. Da ƙarshe Allah ya ba da fansa. Annabi Ibrahim ya koma ga inda yake tafiya can ƙasar Sham, ya ƙara dawowa ya tarar da Annabi Ismail baya nan, sai da ya tarar da matar shi, a inda Malam ya labarta mana cewa Annabi Ibrahim ya zo ya tadda matar bayan da ake so a tar da mace ba, ba don komai ba, domin wata mace ce wadda ta kasance ba mai biyayya ga mijinta ba, ko kuma ka ce ba ta kasance cikin mata masu rufin asirin miji ba. Har ya kai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya yi umarni da a saki matar Annabi Ismail, kuma hakan ya faru. To a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ala gafata malam, kamar da ka gaya mana a shirin da ya gabata, Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da wannan mata, ya tattauna da ita, ya ji abin da bai so ya ji ba, wato na fallasa asirin mijinta. Daga ƙarshe umarce ta ta gaya ma mijinta ya canza ƙyauren ƙofa. Annabi Ismail ya saki matar. To tambaya a nan, Annabi Ismail ya ci gaba da zama ba mata ko ya ƙara wani aure? Idan ya ƙara auren, to ya halin matar shi ta biyu? Gare ka Malam Yusuf.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Bayan haka, wato man Shaibu, Kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, Sayyidina Ismail ya bi umarnin mahaifinsa
Na'am. Na'am.
ta wajen rabuwa da wannan mata wacce bata cancanta a ce ta zauna a ƙarƙashin annabi ba, wanda abin koyi ne ga wato al'ummansa.
Na'am.
Abu na biyu shine bayan ya aiwatar da wannan umarni, Sayyidina Ismail bai zauna haka ba.
Na'am.
Ya ji ya sake neman aure a wannan wato daga kabila na Jurhum wanda suke makwabtaka da su, ma'ana a wannan Gari na Makka.
Na'am. gari na Makka. Na'am.
Suka sake aura masa wata mace, ma'ana ta biyu kenan.
Na'am.
Daga nan sai ya ci gaba da zama da ita.
Na'am.
Suna tare tsawon lokaci. Wata rana Annabi Ismail alaihi salam ya sake fita yadda ya saba.
Na'am.
Wato sai ga Annabi Ibrahim mahaifinsa ya kawo masa ziyara.
Na'am. Allahu akbar.
Dama kamar yadda muka gabatar cewa yakan zo ya ziyarce su ya ga yaya suke Daga lokaci zuwa lokaci.
lokaci bayan lokaci. Na'am.
To shikenan sai ya yi sallama, sai matar ta amsa. Daga nan sai ya ce, ina mijinki?
Na'am.
Ita kuma ta ce ai ya fita.
Wato wannan matar shi ta biyu kenan.
Mata ta biyu kenan.
Na'am.
Shikenan sai yake tambayan ita wannan mata, yake cewa ya yanayin rayuwanku yake da mijinki?
Na'am.
Sai ta ce alhamdulillah, rayuwa muke yi cikin jin daɗi da walwala, ba abin da muka rasa.
Allahu akbar.
Sai Sayyidina Ibrahim ya ce to idan mijin naki ya zo, ki ce masa ya ƙara tabbatar da ƙyauren ƙofansa.
Na'am. Ƙara kula da wannan Na'am.
Kula da eh. Ita ba ta fahimci wani sako ba a cikin wannan. Shikenan sai Sayyidina Ibrahim ya fita kuma ya musu addu'a dai wannan gida cewa Allah ya albarkaci rayuwarsu.
Da su da abin da suke ci.
Yawwa, da su da abin da suke ci. Shikenan bayan Sayyidina Ibrahim ya tafi, sai Ismail ya zo gida.
Na'am.
Bayan ya iso gida, shikenan ya zo ya samu matarsa. Bayan ta tarbe shi sai yake cewa babu wanda ya zo ne?
Allahu akbar.
Sai take cewa eh, akwai wani dattijo ya zo mai sifa mai kyau, ya ga ya ta faɗi yadda yake.
Allahu akbar.
Sai ya ce bai umarce ki da wani abu ba ko kuma ba wani sako da ya bari?
Na'am.
Eh, abin da ya faɗa ya ce wato ka sake tabbatar da, ma'ana ka kula da kyauran wato ƙofanka.
Na'am.
Sai Sayyidina Ibrahim, a Sayyidina Ismail alaihi salam sai ya ce to wancan fa wanda kike ba da labarinsa mahaifina ne.
Allahu akbar.
Shi ya haife ni.
Allahu akbar.
Kuma wannan kyaure da yake faɗa ke ce wannan kyauren.
Allahu akbar.
Ma'ana ya ce in ci gaba da zama da ke da kuma kula da ke.
Allahu akbar.
Wannan ba komai bane ya jawo mata wannan illa kyan halayenta da ɗabi'unta na ƙoƙarin suturta yanayin rayuwarsu da suke da mijinta.
Okay.
Mace ta gari haka ya kamata ta kasance a kowane lokaci.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sayyidina Ismail ya ci gaba da rayuwa da wannan matar har tsawon lokaci.
Na'am. Allahu akbar.
To ina ga akwai darussa da dama da za mu iya amfana daga abin da ya faru tun daga farkon rayuwar Ismail, Sayyidina Ismail alaihi salam, da abin da ya faru tsakaninsa da mahaifinsa da waye da sauransu, wanda shine ina ga ya kamata
Na'am. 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 Wato akramakallahu ai Ka taɓo ka tsoso min wato inda yake mun kaikai.
mu mai da hankali.
Kamar yadda ka sani, ka san damar shirin namu daga hasken annabta ne. Hakikatan ka koro bayanai da masu dukan zuciya, musamman idan muka kalli rayuwar Annabi Ismail da mahaifin shi Annabi Ibrahim. A baya ka bayyana mana cewa Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba sai da ya kai shekara 85
Ko da shida mana.
Ko da shida. Sannan Allah ta'ala ya umarce shi da ya ainihin yanka ɗansa.
Na'am, duka na.
Kaga za ka ce Annabi Ibrahim annabin Allah ne, Khalilullahi ne da sauransu, amma wannan bawan Allah yaro ne, domin Annabi Ismail a lokacin bai wuce shekara 10 ba. Allah ya ce a yanka shi kuma ya yadda. Kaga akwai biyayya iyaye ana. Abu na biyu, bayan ya girma suna zaman jin daɗi da matar shi, mahaifin shi ya zo ya ce masa ya saki wannan mata, Kuma Annabi Ismail ya sake ta. To ala gafarta malam, shirin namu zai so ya ɗan ɗosano daga hasken annabta kaɗan mana tsokaci game da muhimmancin biyayya ga iyaye, musamman a wannan zamani da muke ciki a yau. Wato abin da ya ban mamaki a lokacin da kake karanto mana ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismail, sai ina ji a raina a wannan zamanin wallahi da uba zai zo ya ce ma ɗansa, na yi mafarkin ina yanka akuyarka, sai an raba su, saboda tsabar rashin biyayya da ke tsakanin ɗa da 'ya'ya da mahaifinsu a wannan zamanin. To zan so malam, tunda dama Allah ya sa gidan Ƙur'ani ne, a shiga cikin gona Alƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, a ɗan ƙara ainihin wato fito man da muhimmancin girmama iyaye a cikin wannan shari'a tamu wacce take ta musulunci.
To abu na farko dai man Sha'ibu,
Na'am.
girmama iyaye
Na'am.
kusan ba shari'a ba ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana musulunci kaɗai.
Na'am.
Girmama iyaye za ka same shi a kowanne addinai da suka gabata, ma'ana shari'a da suka gabata tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Tun kafin zuwan musulunci.
Duka.
Allahu Akbar.
Ai idan muka lura za mu ga wato Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Kaga bayi da mahaifi.
Ƙwarar gaske.
Yawwa, amma da ya tashi yake cewa wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Allahu Akbar.
Ma'ana Allah ya min wasiya, ya umarce ni da in yi wa mahaifiyata biyayya.
Allahu Akbar.
Sannan Annabi Yahaya haka shi ma za ka samu.
Allahu Akbar.
Aka same shi ma Qur'ani ya ce wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya.
Na'am. Allahu Akbar.
Yahaya alayhi salam ya kasance mai yin da'a ne ga iyayensa, bai zama mutum mai tsaurin kai ba kuma mai sabo.
Allahu Akbar.
Idan muka duba, ina ga kusan akwai alwasayal ashar, wasiyu guda 10 wanda suka zo a cikin Suratul An'am.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kusan wa'annan wasiyu ma'ana guda 10 dukkanin shari'u da Allah ya saukar wa annabawansa kusan sun yi abin nan, sun yi tarayya a ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki shine bauta ma Allah da kuma nisantan nema masa wato abin tarayya, Yin shirka.
Allahu Akbar. Wato yin shirka. Na'am.
Kowanne iri ne.
Allahu Akbar.
Allah yana cewa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar.
Wasiya ta farko shine daga cikin alwasayil ashar, shine bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, Allah tushriku bihi shay'an.
Na'am. Allahu Akbar.
Wasiya na biyu shine wa bil walidaini ihsanan.
Allahu Akbar.
A kyautata ma iyaye, wannan wasiya ne na Ubangiji.
Allahu.
To sannan kuma idan muka duba hatta wannan a cikin Suratul Baqara, Allah da ya koro magana akan Banu Isra'il, ta wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan.
Na'am. Allahu Akbar.
Mun ɗaukan musu alkawari su Banu Isra'il cewa kada su bauta ma kowa illa Allah, illa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Sannan kuma su kyautata ma iyaye.
Allahu Akbar.
Akwai aya a cikin Suratul Isra wanda ya zo inda Allah yake cewa ya yi magana ne wato mai zance bitafsil, ma'ana Daki daki akan abin da ya shafi wato yadda za a zauna da iyaye.
Na'am. Daki daki. Na'am.
Ita ce aya wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan.
Allahu Akbar.
Wa qada rabbuka, yani Ubangiji yayi umarni ko kuma yayi wasiyya cewa kada a bauta wa kowa, Allah ta'budu, kada ku bauta wa komi illa iyyahu, sai shi Allah ɗin.
Allahu Akbar.
Saboda shi ya halicce ku, shi ya cancanci ibada.
Allahu Akbar.
Wa bil walidaini ihsanan, sannan ku kyautata ma iyaye.
Na'am.
Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
In kuna tare da iyaye, dole Yau da gobe, in ma a cikin samartaka suke, dole girma zai same su.
Na'am. Na'am. Wannan haka yake.
Ƙur'ani da ya tashi ce in ma ya bulughanna indaka, kada bai ma yadda ka nisantar da iyayenka daga inda kake ba, kamar kuna tare.
Sai ya zama kamar kuna tare ne. Allahu akbar.
Saboda ai su ma tare suke da kai tun lokacin kana jariri, su kula maka kukanka da rashin lafiyanka duk suna tare da kai,
Allahu akbar. Allahu akbar. Da haka wato wafa'i ne, cika alkawari ne lokacin da ka girma, kila ka yi kuɗi, ka yi kaza, wato ya zama kana tare da iyayenka.
a kasance tare da su. Ƙwarai ba Allah ya ce indaka.
Kamar ya zama kamar kuna nan a gida ɗaya.
Ƙwarai hakan ƙur'anin abin da ya nuna kenan.
Allahu akbar. Wannan waƙafa ce fa, abin lura ne mai muhimmanci.
Ba ƙwarai ba haka ne, ba wai ka je ka gina musu gida a wani gefe ba can.
Suna wani, ko kana Abuja, su suna ƙauyen ku ɗan Batta, ko suna Kibiya, ko suna wani ƙauyen Zaria ko wani guri.
La, imma la, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma,
Allahu akbar.
ko ya kasance ɗaya daga cikinsu ya riga ya bar duniya, ko ya kasance dukkaninsu suna raye. To amma abin da ake buƙata su kasance tare da kai ku zauna.
Kana kusa da su. Allahu akbar.
Allah ya ce fala taqul lahum uff,
La ilaha illallah.
ko da wasa hani ne daga Allah subhanahu wataala. Fala taqul lahum uff, ma'ana kada ka faɗi abin da zai ɓata musu rai ko ya sosa musu rai.
Ko ma menene?
Kuma ya ne kaga uff kalima ce wacce daga harafi biyu aka gina ta kawai, bas kalima ce mai sauƙi a haka.
Alifun fa'un.
Amma hakan ma ba a yadda ka gaya musu ba ma uff.
Amma ta tattara ma'anoni da yawa. La ilaha illallah. Kamar ka ce tir ko kaico.
Eh, ƙwarai duk wannan hananne ne. Allah ya ce wala tanharhuma, kada ka tsawata musu.
La ilaha illallah.
Wannan ba iyaye ba, dukkanin ɗan adam ma Allah subhanahu wa ta'ala ba da wani dalili ba na shari'a, ba inda aka baka daman ka tsawata mutu. Wa amma sa'ila fala tanhar,
Fala tanhar. La ilaha illallah.
mai neman wani abu na buƙata a wajen kama ya zo kar ka tsawa, in akwai ka bashi, in babu ka masa kalamu mai kyau.
Ka bashi. La ilaha.
Allah yana cewa qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha.
Na'am. Allahu akbar.
Qaulun ma'ruf, abinda Allah yake wa qulu lin-nasi husna, wa qulu lin-nasi, Allah ya ce.
Allahu akbar. Husna.
To ina kuma ga iyaye,
In dai an umarce ka, Allahu akbar.
lin-nasi ma.
Iyaye, wato mutanen gari.
Qur'anin man shayabu mu lura, Qur'ani da ya ce lin-nasi ya ce, bai ce lil muslimina ba ma kadai.
Na'am. Na'am.
Saboda har nama za su shiga ciki, har waɗanda ba musulmi ba, musulunci bai yadda la la wa qulu lin-nasi husna.
Har waɗanda ba musulmi ba, ka gaya musu magana mai cutar-cutarwa ba. Allahu akbar.
Shi sa daga cikin hasken annabawa wanda shine abin nan shirin da muke yi idan muka lura, wanda kila za can zuwa can gaba a kisan Annabi Musa za mu yi bayani a kai.
Na'am. Shirin namu yake. Na'am. Na'am.
Ko za ka ga Allah lokacin da ya tura Musa da Lala Musa da Haruna zuwa wurin Fir'auna, me ya ce musu?
Khidir. A Harun. Na'am.
Faqula lahu qawlan layyinan.
Qawlan layyinan. Layyinan.
Fir'auna fa wanda yake ana rabbukumul a'la, ƙwarai kuwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san ma kuna da wani Ubangiji babban da ni abin bautawa.
Shugaban tsagera.
Amma Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha, ku je can wurin Fir'auna domin ya wuce wato haddi, ya wuce iyaka.
Ya tsaurin kai.
Mutumin da zai ce shi Allah ne, amma Allah ya ce faqula lahu, in kuka je wurinsa, qula lahu qawlan layyinan, magana ta me ake cewa tattausa, ayo tattausa.
Amma duk da haka ƙaulan. Allah. Mai laushi, mai tausi. Na'am.
To gaya masa Fir'auna fa.
La hawla wala quwwata.
Kaga kenan yayi daidai da karantarwa na suratul Baqara cewa wa qulu lin-nasi lin-nasi, kaga ya shafi kowanne tunda Fir'auna gashi nan kaga a kafaran ma ga yanda yake.
Husna. Fir'auna ƙwarai. Ƙwaran gaske ƙwarai. Allahu
To ina kuma ga iyaye wanda muke magana a kansu.
Allah. Allahu
Shi sa Qur'ani a can gaba aya yake cewa bayan ya ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, ce wa qul lahumu qawlan qawlan jamilan, magana mai daɗi wanda zai sanyaya musu rai.
Karima. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
La ilaha illallah.
Ayoyi ne masu wato girgiza zukata.
Allahu akbar.
Mu musulmai da za mu yi riko da karantarwar Alkur'ani mai girma, ina ga da mun amfani kanmu kuma mun amfani sauran al'ummu da suke tare da mu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah yana cewa fala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima wakhfid lahum janaha, ma'ana ka kaskantar da kai a gaban iyayenka.
Ko da ka zama mai kwamishina ko mai sarauta ko mai kuɗi, har malami.
Ko ma waye, ko ma waye, ko ma waye, ko ma waye, iyaye fa.
Allahu akbar.
Iyaye fa su ne sababiyan wujud ɗinka a nan duniya.
Ai ba mamaki ya zama su kila Allah ya maka wadatan arziki, su ba su yi ba su da wannan arzikin, ko kuma Allah ya baka ilimi, su ba su da wannan ilimin, ko kuma yanzu su a ƙauye suke, kai ka zo Abuja ko kana Accra ko kana Niyami ko kana Binni.
Duk ba haka ba ne. Duk ba haka ba ne. Iyaye sun wuce wannan matsayin.
Allahu.
Duk abin da ka samu su ne sanadi bayan Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka cire Allah.
Ai ni yanzu abin da ya ban mamaki malam, ka kawo kusan ayoyi uku wanda kila in iya riƙe su gaba ɗayan Allah ya maganar kar a yi shirka sai ya kawo iyaye.
Ƙwarai,
Kaga ya daidai da maganar ka da cewa duk abin da ka samu bayan Allah iyaye ne sanadi.
ƙwarai kuwa.
Kaga wacce ayar, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini wa idha akhadha Allah wa idha akhadna
Sijir ihsanan. Misaka bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan.
ihsana. Da an yi maganar shirka haƙƙin Allah sai ya maganar iyaye.
To bari ka ji wani abu.
To ƙaramu.
Akwai wasu abubuwa a cikin Ƙur'ani yawanci biyu biyu suke zuwa,
Na'am. Na'am.
za ka same su tagwaye.
Na'am.
Sallah da zakka ba sa rabuwa yawanci.
Haka yake, haka yake.
Aqimu sala wa atu zakka.
Wannan haka yake.
Sannan ta'atullah da kuma ta'ana manzo sallallahu alaihi wasallam, ati'ullah wa ati'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzonsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam haka yake.
Sannan da ya zo ɓangaren iyaye sai ka ga duk inda ya kawo maganan tauhidi, abu na biyu da zai biyo sai zamo iyaye ne saboda matsayinsu.
Na'am. Sai ya zama iyaye. Allahu.
Banda ma wannan man Sha'ibu, ai akwai inda Allah yake cewa anushkurli wali walidayka, ka duba fa,
Na'am. Wali walidai. La ilaha illallah.
ma'ana ka duba anushkurli wali walidayka, ma'ana ka gode mini sannan ka gode wa iyayenka.
Allahu. Sa'an nan ka gudu.
Umarni ne fa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
To amma alaga ta malam, kafin ka je da nisa, ka san duniyan nan faɗi gare ta kuma al'umma ne kala-kala. Ba mamaki mutum ya zama iyayen shi ba musulmai ba ne, ko kuma ya zama iyayen shi ko da ke iyakan laifi da ya zama ba musulmi ba.
Na'am.
To duk waɗannan magana da kake kawo mana ayoyi na a girmama su, a mutunta su, har waɗanda ba musulmai ba su ma suna da wannan haƙƙin, ko haƙƙin iyaye musulmai ya bambanta da iyaye waɗanda suke ba musulmai ba?
Wato mu'amala fuska biyu ne dangane da iyaye.
Na'am. Na'am.
Akwai mu'amala ta fuskan addini, akwai mu'amala ta fuskar rayuwa.
Na'am. Mu'amala, na'am. Yau da gobe.
Mu'amala ta fuskar rayuwa. In iyaye ba musulmi ba ne a fagen rayuwa, su ma za su shiga cikin wannan ƙarƙashi.
Na'am. Na girmamawa da mutu
Ma'ana duka za su, Allah yana cewa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.
ma'aruf. Allahu akbar.
Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Dole ka kyautata musu a nan rayuwar duniya, fi duniya. Duk abin da suke so ka yi musu a rayuwar duniya, abin da ya cancanci rayuwa, ko da ba musulmi ba ne.
Allahu Allah.
Duk abin da suke so hakkinsu ne kuma a musulunce, duk da addinin ku daban ne, hakkinsu ne a musulunce ka girmama su, ka yi musu duk abin da suke so, duk abin da bai saba ma addini ba.
Allah. Ka girmama su. Allahu akbar.
Shine wato mu'amala ta fuskan rayuwa. Mu'amala ta fuskan addini, kaga wannan shine wanda yake la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Fi ma'asiyatillah. Na'am.
Babu da'a ga wani makhluqi wurin saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma waye shi ta wannan fuska.
Allahu akbar. Na'am.
Amma a hakan ma in ka zo ka san hanyar da za ka bi a rabu lafiya saboda hakkin iyaye.
Allahu akbar. Kar a yi baran-baran da su.
A'a, babu. Akwai hanyoyi na lumana da za ka bi a rabu lafiya ko da addinin ku daban ne.
Allahu akbar. Na'am.
Akwai ayoyi da yawa akwai da suka yi magana banda ma wannan suwa wasainal insana bi walidayhi husna, da ayoyi da dama malam Shaibu.
Na'am.
Hadisin a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan fakar mu manta duk muna bayani ne a ƙarƙashin biyayyan Annabi Ismail.
Biyayyar Annabi Ismail da mahaifin shi Annabi Ibrahim.
Biyayyan kuma kafin mu zo ga wannan ta fuskoki da dama.
Na'am.
Daga ciki shine biyayyan da yayi a wurin sakin matarsa da ya ce ka canja ƙyauren ƙofanka. Wannan biyayya ne.
Ƙwarar gaske. Ba ai zan zo mu magana akan matsayin saki.
Na'am, na'am, na'am.
Wato kaga Annabi Ibrahim ya umarci ba ɗan shi ya saki Matarsa. To amma gabanin nan sai ka tuna min shirye-shiryen da muka yi da baya da ɗan uwa Malam Umar Sade, tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu atammu taslim. Idan ka kalli Annabi Ibrahim, shi ma mai biyayya ne ga mahaifinsa, duk da mahaifin shi ba musulmi ba ne. Daidai da lafazi wannan suka yana cewa ya abati.
Haka ne.
Ya
Ya abati lima haka ne, haka ne.
Allahu akbar.
Wannan duka dalilai kenan akan abin da muke faɗa cewa lalle a kyautata ma iyaye ko da addini ya bambanta.
Allahu akbar.
Duk abin da in dai ba abin da ya saba wa shari'a ba. Abu na biyu shine ɓangaren Annabi Ismail alaihi salam, biyayyansa da ya yi wa Ibrahim wajen ba da sadaukar da kansa domin a yanka shi. Duk yana wani akwai biyayyan da ya kai wannan.
Ai wannan shaƙundum kenan.
Eh, to babu aila.
Ya yadda a yanka shi.
Iyakan biyayya kenan.
Wa abin nan da Bahaushe yake cewa da kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Haka ne.
La hawla wala quwwata illa billah.
To saboda haka a cikin wato hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi shahararre wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Uwaisul Qarni, wanda a ciki akwai bayani wato ko nuni akan falalan bin iyaye.
Allahu akbar.
Uwaisul Qarni.
Uwaisul Qarni.
Ƙwarai, wato Uwaisul Qarni ɗaya daga cikin tabi'ai, tabi'i ne, shi ba sahabi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya labarta wa sahabbansa wato labarin wannan mutumi shi Uwaisul Qarni.
Amma bai zo ba a lokacin.
Eh, bai ba su haɗu ba.
Amma Annabi ya ba da labarin.
Ya ba da Labari cewa akwai wani mutum sunansa ma Uwaisu.
Tun kafin a haifai.
Kafin da su haɗu da Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba su haɗu ba ma, kafin sahabban su gan shi su san shi waye.
Amma Annabi ya ba da labarin.
Ya ba da labari.
To aiko malam, tun da Annabi ya ba da labarin shi, kuma kai ma kana so ka ba da labarin shi yanzu, to ina da yaƙinin masu saurare za su zo su ji wannan labari. To gaban su ji wannan labarin, bari mu je hutun rabin lokaci don su ɗan numfasa. Masu kallon da sauraron mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan mu dawo, da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin. Insha Allah muna tare da Malam Yusuf Manzo, inda za mu ci gaba da tattaunawa da shi a cikin wannan kisa mai albarka wanda muke koyan fa'idoci darussa a ciki. A kasance tare da mu.